أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da yau a cikin wannan shirin namu. A darasi da ya gabata muna magana ne akan wato mahimmancin neman halal da gujewa daga haram. Sa'an nan muka taɓa wato mahimmancin kula da zuciya. Idan zuciya ya wanku, to lalle dukkan ayyuka na alkhairi za su sauwaka ga mutum. Amma idan zuciya yana da dotti, mutum ba zai iya yin aikin alkhairi ba. Yanzu kuma za mu yi magana ne akan mahimmancin wato bin hanyar Allah ga saurayi. Duk saurayi da ya bi hanyar Allah ya miƙe, wato istiqama kenan, ya yi istiqama, to lalle zai kammala rayuwansa lafiya, zai kammala rayuwansa a cikin yardan Allah, a cikin ayyuka waɗanda za su taimaka masa a lahira. Sa'an nan ranar lahira in ya gamu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wato zai sami Ubangijinsa ne, wato a halin Ubangijinsa mai yarda da shi, zai sa shi aljanna, zai karrama shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa waɗanda suna magana akan mahimmancin istiqama, a ta wajen aiwatarwa ne, ko a ta wajen wato faɗa ne da baki, ko kuma a ta wajen halaye ne. Dukka wa'annan Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Can Allah ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Ya ku wa'anda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi magana, to ku faɗi daidai, ku faɗi magana wanda zai zo daidai da yardan Allah, zai zo daidai da umarnin Allah. Sa'an nan duk wani maganan da ba zai zo daidai da yardan Allah ba, ko kuma maganan da za a yi shi ne a cikin abin da Allah ya hana, kada ku yi shi. Wannan ita ce istiqama ta wajen yin magana da baki. A wajen ayyuka kuma, Ubangiji Maɗaukakin Sarki a dunkule ya tara ayyukan alkhairi duka, ya ce mana mu yi su. Ya ce: "Waf'alul khaira la'allakum tuflihun." Ku yi ayyuka na alkhairi, ayyuka wato wa'anda za su gyara muku gabanku, ku je ku sadu da Allah ranar lahira, la'allakum tuflihuna. Hakikatan idan kuka yi ayyuka na alkhairi nan, za ku tsira ranar lahira, za ku samu yardan Allah, ku shiga aljanna. To, Allah a wata aya yana cewa: "Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim." Wannan aya tana magana ne akan wa'anda sun yarda da Allah, sa'an nan sun miƙe, sun ɗauki hanyar Allah, shari'an Allah, ba su fasa ba, ba su gushe ba, suna kan wannan hanyar har mutuwa ta riske su. Ubangiji ya ce wa'annan mutanen, a lokacin da mala'iku za su zo karɓar ransu, za su zo su yi musu albishir, za su ce musu: "Ai ko kun yarda da Allah, kuma kun bi umarnin Allah, dukkan abin da Allah ya ce baya so, ko kun bari, abin da Allah ya ce yana so, ko kun yi." Saboda haka ranar da za su zo karɓar ransu, suna zuwa ne su rarrashe su, su ce musu: "Kada ku ji tsoro, kada ku ɓata rai, babu wani abun wahala wanda za ku riske shi a gabanku, kuma babu wata ni'ima na alkhairi da Allah zai ba bayinsa ku ba za ku samu ba." Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya ce: "Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'a, wa man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'a." Da ya faɗi haka, Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce wa Annabi: "Ai dukanmu ba ma son mutuwa, kuma saduwa da Allah sai mutum ya mutu tukunna zai sadu da Allah. Ma'ana kenan mu tun da ba ma son mutuwa ɗin nan, ba ma son wato saduwa da Allah ne, Annabi ya ce mata, a'a, ba haka ba. Ma'ana abin da nake nufi anan, man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wannan zai faru ne a ranar da mutum mala'iku za su zo ɗaukar ransa. In mutumin alkhairi ne, mumini salihi ne, to lalle idan suka zo za su nuna masa dukkan abin da Allah ya tanada mishi na ni'ima a cikin alkabarinsa, abin da Allah ya tanada mishi na ni'ima a cikin aljanna za a nuna masa. Idan an buɗe masa ya gani, to zai zama babu abin da yake buƙata a wannan lokaci kamar mutuwa. Yana so ne ya mutu da wuri, ya je ya sadu da ubangijinsa, ya samu wannan alkhairi, yardan Allah da ni'imomi kala-kala. Shine anan annabi ya ce a wannan lokacin ne man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, duk wanda ya so saduwa da Allah, to Allah ma zai so saduwa da shi. Amma munafiki ko fasiki ko fajiri ko kuma kafiri, lokacin mutuwansa mala'ika za su sauka su nuna mishi azaban da Allah ya tanada mishi a cikin alkabari ne, ko azaban da aka tanada mishi a can a wutan jahannama ne, ko fushin Allah da sauran ababe wayanda suna gaban shi na fargaba. A lokacin annabi ya ce idan ya ga wayannan, babu abin da baya so kamar mutuwa. Shine annabi yake mata abin da ana nufi da man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu, shi ma baya son saduwa da Allah, Allah madaukakin sarki ma baya son saduwa da shi, saboda bai yi aiki na alkhairi ba. Idan ya zo ya san da kansa, ya san cewa za a sa shi wutan jahannama, Allah ma baya bukatan saduwa da shi. Amma Allah dole kaddara akan kowa sai ta bi, wanda zai je aljanna ma sai ya bi hanyan, wanda zai je wuta ma sai ya bi hanyan. Kuma Allah maɗaukakin sarki shi ya tsara abunsa tun kafin a zo duniya. Da Allah ya halicci annabi Adam, kafin a halicci annabi Adam, Allah ya halicci rayukan yaran Adam. A wannan lokacin Allah ya ɗiba ɗibawa biyu, qabada qabdatain, faqal ha'ula'i lil janna wala ubali bis sayyi'at wa ha'ula'i lin nar wala ubali bil hasanat. Allah ya ɗiba ɗibawa biyu, ya ce wayannan na halicce su ne saboda aljanna, dukkan wani abin da zai same su a duniya na imtihani ko kuma na kurakure ba zan kula da shi ba, mutanen aljanna ne. Wasu kuma Allah ya ɗiba ya ce wayannan na halicce su ne saboda wuta, wala ubali bil hasanat, dukkan aiki na alkhairi da za su yi ba zan damu da shi ba, na halicce su ne saboda wuta. To anan idan muka ɗauka wannan hadisi muka je can muka haɗa shi da hadisin nan da Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Arba'una Hadis, inda annabi alaihi salatu wassalam yana bayyana farkon halittan ɗan adam, inna ahadukum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan misla zalik, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursal ilayhi al-malak fayu'mar bi arba'i kalimat, summa yanfakhu fihi ruh wa yursal ilayhi al-malak fayu'mar bi arba'i kalimat bi katibi rizqihi wa amalihi wa ajalihi shaqiyun aw sa'id. Wayannan abubuwan a lokacin ne kowa za a saukan mishi nashi. A farkon halitta ta farko, kafin a kawo ɗan adam mahaifarsa, dama Allah ya riga ya ɗiba mutanen wuta, ya ɗiba mutanen aljanna. Idan mutum aka saukar da shi wato a rihim, a mahaifar wato jatumarsa, a lokacin mala'ika in ya zo zai rubuta abin da an kaddara mishi, rayuwansa zai kwana nawa a duniya, wani irin aiki ne zai yi, arziki wani irin arziki ne zai samu, kuma shi mutumin aljanna ne ko mutumin wuta, za a rubuta masa a wannan ranan. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam a ƙarshen hadisin yana cewa wa inna ar-rajula la ya'mal bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi amali ahli al-janna fayadkhuluha. Wa bil aks aidan wa inna ahadakum la ya'mal wa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Annabi ya kawo misali, yace ɗaya daga cikin ku tsawon rayuwarsa zai aiki na mutanen wuta, zai rage masa kaɗan. Ya buga misali, ba zai wuce zira'i ba abin da ya rage, Sai wannan littafin nan ya yi aikinsa, mutumin zai je ya yi wani aiki wanda zai kai shi ga fushin Allah, azabar Allah kuma za a cika masa da shi, ya mutu kuma zai je wutan jahannama, sabida ya je ya shiga inda dama Allah ya halicce shi sabida shi. Wani kuma rayuwarsa duka yana cikin aiki wanda Allah baya so, al-ma'asi, ababen da Allah ya hana, amma saura kaɗan da mutuwansa sai littafin nan da aka rubuta akan cewa shi sa'idi ɗin nan, shi mutumin aljanna, zai zo ya cika aikinsa. Mutumin nan zai koma ya tuba ga Allah, kuma mutuwa ta zo ta riske shi, a ɗauke shi a kai shi aljanna. To, ishkal a wajen nan, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhum sun je sun ce wa Annabi, ya annabin Allah, ka ce mana mutum ko ya yi aikin alkhairi yana cikin yinsa, inda shi mutumin wuta ne, wata rana zai bari ya koma aikin wuta kuma ya shiga wuta. Sa'an nan kace mutumin aljanna ko da yana aikin da ba shi da kyau, idan shi dama an rubuta shi mutumin aljanna ne, wata rana zai zo ya tuba kuma ya aikin alkhairi ya shiga aljanna. Ya Rasulallah, idan haka ne ba za mu zauna mu jira abin da Allah ya kaddara mana ba? Sun tambayi Annabi haka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu ba haka ba, i'malu kullun muyassarun lima khuliqa la. Ku je ku yi aiki mai kyau, ai kowa Allah ya sauwaka mishi abin da aka halicce shi saboda shi. Wanda Allah ya halicce shi saboda shigan wuta, to Allah zai sauwaka masa aikin wuta, fasikanci ne, fajirci ne. Wanda Allah ya halicce shi saboda aljanna, Allah zai sauwaka masa aikin mutanen aljanna, son bayin Allah salihai ne, son Annabi ne, son alayensa ne, yawaita nafilfili ne, kula da farilloli ne, ayyuka na alkhairi Allah zai sauwaka masa. Idan kuka ga wanda Allah ya sauwaka mishi ayyuka na alkhairi, to wannan alama ce babba da za ta nuna cewa shi mutumin aljanna ne. Idan kuka ga mutum Allah ya sauwaka mishi ayyuka na sharri, to lalle wannan alama ce babba, mutumin nan Allah ya halicce shi saboda wuta. Mutane waɗanda za a ce suna kan aiki mai kyau za su kammala da aikin da baya da kyau, ko kuma suna kan aiki da baya da kyau za su kammala da aikin da yana da kyau, wa'annan nawadir ne, akwai su amma su kaɗan ne. Saboda haka nadir kuma ba za a zartar da hukunci a kansa ga baki ɗaya ba, ba za a ce kowa zai zauna ya jira ba, la la la. Duk wanda ya sinci kansa yana cikin ibada, yana cikin tsoron Allah, yana to lalle wannan dilala kamila ne akan cewa shi mutumin aljanna ne. Wanda kuma ya sinci kansa shi yana cikin barna ne, in aka ce masa ka zo ka yi tuba zai ce a sai na sufa, daga baya ai zan tuba, to fa innahu min alamati shaqa wa tamsil basira. Wannan dilala ce akan cewa mutumin nan lalle shi ba mutumin aljanna ba ne, shaqi. Saboda haka Annabi ya ce musu ku je ku yi aiki nagari. To wannan ayan da muka karanta, Allah ya ce wanda ya yarda da Allah sun mastaqamu, inna lazina qalu rabbuna Allah sun mastaqamu, wa'inda suka ce Allah shine ubangijinmu, faɗin su ɗin nan sun tsaya akan shi, sun mastaqamu, sa'an nan sun miƙe, wato sun tsaya akan hanya madaidaici wanda Allah yake so, abin hane sun hannu, abin da aka ce ku yi kuma sun yi. Wa'annan mutanen su ne Allah ya ce lokacin mutuwansu ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku da farko maza su fara sauka musu, su ce musu me? Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoron mutuwa. Allah ta khafu, kada ku ji tsoron mutuwa. Allah ta khafu, kada ku ji tsoron alkabari. Allah ta khafu, kada ku ji tsoron wutan jahannama. Allah ta khafu, kada ku ji tsoron fushin Allah. Wala tahzanu, kada kuma ku ɓata rai akan wata ni'ima wanda kuka bari a duniya na yara da iyali, akan wa zai kula da su, Allah yana nan. Wala tahzanu, kada wani baƙin ciki ya same ku akan wata ni'ima da za a ba wasu a cikin alkabarinsu, Allah ya tanada muku. Wala tahzanu, kada baƙin ciki ya same ku akan wata ni'ima da za a ba wa'yansu a cikin aljanna, Allah ya tanada muku. Wato ba su da tsoro, ba su kuma da ɓacin rai, duk wata ni'ima Allah ya tanadar musu, duk wani abin sharri kuma Allah ya kiyaye su. Mala'iku ne za su fara musu wannan bishara, Wannan mumini za a yi masa a lokacin da za a ɗauki ransa. A nan kuma za su ce musu: "Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mu muna muku albishir da aljanna wanda Allah ya tanadar muku da ita. Kada kuma ku ce aljanna ɗin nan kamar ni'iman duniya ne, wata rana za ka nemi wani abu ka rasa. A ba haka ba. Sun ce me? "Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah." Ai mu ne waliyanku, wato wa'anda muke kula da ku a duniya, muke kare ku a duniya. Idan wani abu na alkhairi ne, muna taimaka muku, Allah ya sauwaka muku shi a duniya. Wa fil akhirah, ranar lahira ma mu ne wato waliyanku wanda za mu jibinci lamarinku. Saboda haka kada ku ji tsoro. Su kuma mala'iku, wa'annan mala'ikan rahma ne, a duniya suna tare da bayan Allah waliyai salihai, a lahira kuma suna tare da su, suna musu hidima a cikin aljanna. To Allah ya ce: "Nahnu awliyakum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un." Ku tuna fa, duk wani abin da ranku take so akwai shi a cikin aljanna. Duk wani abin da za ku ce a kawo mana, za a kawo muku shi. Babu batun aje a nemi abinci, babu abin batun a ce an nemi abu kaza an rasa. Wannan duka Allah ya tanada shi ma wanda yake istiqama. Istiqama kuma malamai sun fassara ta. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce shi istiqama, abin da ya fahimta akan istiqama shine wato kamalu tauhidi, mutum tauhidinsa ya zama khalisi. Duk lokacin da bawa tauhidinsa ya zama kamili, ya samu istiqama. Kamar ya kasance a wajenka babu abin bauta sai Allah, babu mai bayarwa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah, babu mai ɗaukakarwa sai Allah, babu mai tasarrufi a wannan duniya sai Allah. Duk lokacin da bawa ya zama haka, sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce ya samu istiqama cikakkiya. Amma Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu shi kuma ya ce istiqama huwa an yastaqima alal amri wan nahyi. Idan aka ce istiqama, shine mutum ya tsaya akan aiki da alkhairi da kuma umarni da aikin alkhairi, sa'an nan hannuwa daga sharri da kuma hana mutane daga aikin sharri. Wannan shine abin da ya fahimta akan ma'ana na istiqama. Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu shi kuma a nashi fassaran ya ce istiqama a wajen shi, a fahimtansa, ma'ana ada'ul fara'idi bi wajhin kamil. Mutum duk wani abu na Allah da ya ce a yi shi farilla ne, to ya kasance bawa ya yi shi daidai. Duk lokacin da bawa ya zama ba shi da mishkila a farillolinsa, to ya yi istiqama. An karɓo a wani waje kuma an ce shi ya ce a'a, istiqama shine al-ikhlasu lillah, mutum ya kasance komi nasa yana yin sa ne saboda Allah. Wannan shine istiqama. A ko fassara na Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, fassaran sama istiqama ta zo daidai da fassaran Sayyidina Usman bin Affan. Ya ce istiqama a wajensa shine mutum ya kula da farilloli, ya yi su kuma a yadda Allah yake so, a fassaran Sayyidina Usman na farko. Amma malamai sun tara wayannan kalmomin duka, wayannan ma'anonin duka sun tara su. Sayyidina Abubakar da ya faɗa haka ne, shi ma istiqaman ne. Abinda Sayyidina Umar ya faɗa, ya faɗa shi ma istiqama ne. Abinda Sayyidina Usman ya faɗa shi ma istiqama ne. Hakanan abinda Sayyidina Ali ya faɗa shi ma istiqama ne. Amma suka ce istiqama ta gaskiya dukkan ma'anonin nan ta tara su. Shine Sayyidina Al-Hasan Al-Basri yana cewa istiqama shine umarni da dukkan abin da Allah ya ce a yi, daga farilloli ne, nafiloli ne, adab na Islam ne, duka yana ƙarƙashin istiqama. Da kuma hannuwa daga dukkan abin da Allah ya hana, ya ce wannan duka yana ƙarƙashin istiqama. Shi kuma wannan fassaran shi ta zo daidai da fassaran Imam Nawawi yadda ya fassara a cikin littafinsa na Riyadu Salihin. Shi ma ya ce al-istiqama hiya dawamu at-ta'a lillah, Mutum ya zama kullum yana cikin biyayya ga Allah, shine istiqama. To, ‘yan uwa musulmi, duk wanda ya kammala rayuwansa a cikin bin umarnin Allah, to gashi Ubangiji ya faɗa abin da aka tanada mishi na cewa a lokacin da mutuwa za ta riske shi, mala'iku za su sauka su yi masa albishir. A wata aya kuma yana ce: "Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun." Wa'inda suka ce Allah shine ɗaya, sun miƙe kan hanyar Allah, to lalle su sani fa babu su babu tsoron, babu su babu tsoro, babu su babu kuma baƙin ciki. Dukkan abun baƙin ciki da abun tsoro su ba sa cikinsa. Wannan shine abin da ake so musulmi ya samu a duniya da lahira. Ya zo a hadisi, Sayyidina Sufyan bin Abdullahi As-Saqafi radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. Sufyan ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce: "Ya annabin Allah, ka faɗa mini wani magana, kalima ce wanda za ta kasance dunkulalliya, amma ma'ananta yana da faɗi, ta kasance wannan kaliman idan ka faɗa mun ita, la as'alu anhu ahadan ghairak, ba zan sake shiga cikin buƙatan tambayan wani ba, wato ta ishe ni komai. Wannan kaliman idan na ji ta, na je na yi aiki da ita, ta ishe ni komai. Nan gaba ba zan shiga ma buƙatan cewa in tambayi wani ya faɗa mun wani abin da zai taimake ni a lamarina ba." Sai Annabi ya dunkula mishi, sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Annabi dama sahibu jawami'il kalim ne. Allah ya bashi wannan fasahan, kalima ɗaya in ya faɗe ta, in an ce za a fassara ta, to za a rubuta littattafai da yawa a kanta. Shine Annabi ya ce mishi, to, "Qul amantu billahi summa istaqim." Ka ce na yi imani da Allah, sai ka yi istiqama. Wato ka ce na yi imani da Allah, sai ka bi hanya. Wannan kaliman ta kammala komai. A cikinta akwai maqamul Islam, a cikinta akwai maqamul iman, a cikinta akwai maqamul ihsan bi jami'i maratibiha a cikin wannan kaliman. Saboda Annabi ya ce mishi: "Qul amantu billah", ka ce na yi imani da Allah. Imani da Allah a nan menene? Imani da Allah akan cewa zai imani cewa Allah shi kaɗai ne, ba shi da na biyunsa. Zai imani da cewa Allah maɗaukakin sarki ba shi da ɗa, ba shi da mace, ba shi da waziri, ba shi da mataimaki, ba shi da mai ba shi shawara. Sa'an nan zai imani da cewa Allah shi ne farko, al'awwalu wal akhiru wal zahir wal batin. Zai imani da cewa Allah shi ne mai bayarwa, Allah shi ne mai hanawa, Allah shi ne mai yin komai a duniyan nan. Wannan duka yana ƙarƙashin imani billahi, abu ne wanda yake da faɗi. Wannan iman wanda mahallin shi alqalb, huwa aqdun fil qalb, i'tiqadun fil qalb, mutum zai itiqadi a zuciyarsa. Sa'an nan akwai imani na a'mal. Na farko, kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, wa fi riwaya hulwihi wa murrihi." Saboda wa'annan duka suna ƙarƙashin al'aqd. Bawa zai imani cewa Allah ɗaya ne, zai imani cewa akwai mala'iku da Allah ya halicce su ne daga haske, ba sa yin alfasha, ba sa yin abin da Allah baya so, rayuwarsu duka cikin ibada ne da bin umarnin Allah. Ba za a ce musu mata ba, ba za a ce musu maza ba. Allah ya halicce su ne daga haske. Sa'an nan mutum zai imani da annabawa. Akwai annabawa da manzanni da Allah ya aike su, ba sa yin karya, ba sa yin ƙarya, ba sa cin amana. Sa'an nan ba sa ɓoye abin da Allah ya ce musu ku je ku faɗa wa mutane. Wato as-sidqu wal amana wat tabligh, wannan yana cikin sifofinsu. Su kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana a wani hadisi inda yana ce adadinsu ya kai 124,000 annabawa. A cikinsu akwai manzanni 313, Wasu malamai suna ƙara 14, wasu kuma suna ce 15 da Annabi alaihi salatu wassalam. Ala kulli halin, su dai 310 wa'annan duka mutum zai yi imani da su, sun zo ne daga wajen Allah, kuma abin da Allah yake musu kuje ku yi, sun yi shi sun kammala. Wannan duka yana ƙarƙashin imani. Sa'an nan imani da littattafan da Allah ya saukar, malamai suka ce guda 100 ne, wasu suna ce 114, wasu suna ce 104, amma yawancin al'adad wanda malamai suna ambatawa muna ji shine na 114 ɗin. Amma ala kulli halin, littattafai dai manya wanda aka san su a ciki su ne at-Taurat wal Injil wal Zabur wal Qur'an. Kuma Allah ya tabbatar mana cikin Alqur'ani akwai suhufi Ibrahim wa Musa, amma ana ce akwai suhufi Idris, akwai suhufi Shis da sauransu dai. Malamai sun yi maganganu da yawa. Wa'annan littattafan duka mutum zai yi imani da su, sai ya yi imani da lahira, za mu mutu, Allah ya tayar da mu ya mana hisabi, wayanda za su shiga aljanna a kai su aljanna, wayanda za su shiga wutan jahannama a kai su wutan jahannama, wal iyazu billah. Sa'an nan mutum zai yi imani da kaddara, alkhairi ma daga wajen Allah ne, sharri ya samu mutum ma daga wajen Allah ne, babu wanda yana da ikon zai yi wani abu sai Allah. Wannan mumini, wa'annan in ba su tabbata a zuciyarsa ba, to lalle imaninsa yana da rauni. To akwai imani na amal wanda an ce yazidu wa yanqus, imanin da zai karu, imanin da zai ragu, ko kuma wasu malamai sun ce imani ga baki ɗaya ma yana karuwa yana raguwa. Su kuma ana same su ne a ta wajen akhlaq, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk wanda baya son alkhairi da yake so a kansa ma sauran yan uwansa ba, imaninsa bai cika ba. A wani kuma yana ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taba'an lima ji'tu bi. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai ya kasance son ransa ma yana bin hanyar da na zo da shi. Akwai inda yana ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, aw fi riwaya min nafsihi allati bayna jambayhi. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai na zama a wajensa, na fi soyuwa a wajensa fiye da dukiyansa da yaransa da iyayensa da mutane gabaki ɗaya, har ma da wato ransa. Wa'annan ma in ba su tabbata a zuciyar mutum ba, imaninsa yana da rauni. Sa'an nan akwai hadisin da Annabi yana cewa wanda baya kyautata wa makwabta, to lalle shi ma imaninsa bai cika ba. Wallahi ma aman, wallahi ma aman, wallahi ma aman. Su'ila ya Rasulullah man? Annabi ya ce man lam ya'man jarahu bawa'iqu. Duk wanda makwabcinsa bai samu, wato bai tsira daga sharrinsa ba, wallahi imaninsa bai cika ba. Ko kuma akwai inda yana cewa wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Ka kyautatawa wato makwabcinka, za ka zama mumini cikakke. Saboda haka kaliman Annabi da ya ce qul amantu billahi, kalima ce wanda tana da faɗi. Sai ya ce masa sun mastaqim. Bayan ka yi imani kuma sai ka yi istiqama, ka tafi a hanyar da Allah yake so. Duk wani abin da Allah baya so, ba ruwanka da shi. Iza sara khairu khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yana cewa idan Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi, to ini ina kan hanyar da ya tafi. Duk wani abin da Annabi ya ce a ni na tsaya, to lalle wannan abin nan yayi nesa gare mu, mu ba za mu bi sa ba. Wato duk wani abin da Annabi baya so, ko Annabi ya ce Allah baya so, ko Annabi ya ce kada a yi, to ba ruwanmu da shi. Ko mutum Allah ya bashi makami a wilaya, ya zama waliyin Allah babba, wanda Allah yana masa wasu, yana basa wasu kyauta da sauran mutane ba sa samu. Lokacin da ya saba umarnin Annabi ko lokacin da ya saba umarnin Allah, Allah zai rufe wannan ƙofa. Wannan ko za mu samu ne a cikin sira ko kuma a cikin qissa na Imran ibn Hussein, sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da rashin lafiya, sai Allah ya yi masa fatahi Mala'iku suna zuwa wajensa su gaida shi, su yi hira. Har yana faɗawa sahabbai, sai yana ce ainihin a rashin lafiya na nan Allah ya buɗa min, kullum mala'iku suna zuwa wajena, suna zuwa su gaida ni, suna zuwa su mu yi hira. Wannan shine ana ce mishi fatahi Allah ya masa, saboda bala'in nan da aka saukar mishi na rashin lafiya ya yi haƙuri. To amma Annabi ya ce ya hana mutum, wato wa anha ummati anil kai. Hadisi nan da Annabi yana magana, ya ba da umarni akan ayi hijama, ayi fast, amma ya ce kada ayi kai, ƙonawa da ake yi da wuta ɗin nan, Annabi ya ce kada a yi. Shi kuma wani ya ce da shi idan aka yi masa wannan zai taimaka mashi ma ciwon sannan, sai ya je yayi. Da ya je yayi kuma mala'iku sun daina zuwa wajen shi. Wannan shine malamai suna ce ko da waliyi ne Allah ya masa fatahi, lokacin da ya bar hanyar istiqama Allah zai rufe masa kofan. Wannan maganan Jalaluddin Suyuti shi ya kawo a littafinsa na Alhawi lil Fatawi. Ya ce abin da ya sa shi Imran aka rufe masa wannan kofan shine barin sama dan abin da Annabi ya hana. Daga baya da ya tuba ya koma, mala'iku kuma sun koma suna zuwa masa har ya bar duniya. Lokaci ya kai, sai darasinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.